A wannan magana da nake so za mu yi ta halin yanzu wata magana ce mai tsada. Me tsadanta shine duk ibadan da kake idan baka tsarkake wannan manufar ba, aikinka sai ka je kiyama, kamar yadda Allah yake faɗa a cikin sura ta 25 cikin suratul Furqan. Allah yake cewa waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Za mu gabato da ayyukan da suka yi na aiki, Allah ya ce sau mai da shi ƙura abun sheƙewa. Me dalili? Saboda aikin ba a yi shi don Allah ba. Da ni ne nake magana da ku da ke sauraro da sauran malaman duniya da kowa, wallahi duk aikin da baka yi shi don Allah ba akwai nadama ranar gobe alkiyama. Ina jan hankalin iri na almajirai masu fitowa a social media, ga mutum yana fitowa yana magana da alfahari kamar akwai aljanna a hannunsa. Kaga mutum yana magana da alfahari kamar yana da wuta, alhali ba shi da ko ɗaya. An gane ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa law kuntu a'lamul ghaiba laktaksautu min alkhairi wa ma massani yasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa bai san ma gaibi ba, saboda girman bautar Allah da kuma girman Allah. Allah shi kaɗai ya san gaibu. To don haka duk abin da za ka yi, in kana ganin kana da wani girma ko izza, ko za a gwada ka, ko za a ce kaza, ko za a ce kaza, ba za ka kai manzon Allah ba. Ba za ka kai manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Amma in ka bibiyi ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a ga annabi kansa yana korewa kansa bauta. Haka ne? Annabi na korewa kansa bauta, kada a bauta masa. Mu duba cikin sura ta 5 cikin suratul Ma'ida shafin ƙarshe, da wasu suke cewa annabi Isa Allah ne ko ɗan Allah ne ko kuma mamarsa Allah ne, Allah ma Allah ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ƙiyama za a tsaya Allah ya tambayi annabi Isa, ga annabi Isa ga kiristocin da suka bauta masa a matsayin shi Allah ne. Allah ya sa mu ba ma ciki, ba ma bautan annabi Isa, ko muna bauta masa? Ba ma bautan manzon Allah. Muna bautan manzon Allah? Mu dai mun sani dole mu yi wa annabi da'a, mu masa biyayya, domin da biyayyar manzon Allah ne za a karɓi sallarka. Wallah, muddin baka yi wa annabi biyayya ba, ko sallah kai ba za a karɓa ba. Wallahi da biyayya wa manzon Allah ne za ka yi azumi a karɓa. Wallahi in baka yi wa annabi biyayya mi'a fil mi'a ba, annabi ba a masa biyayya 99%, a'a shi mi'a fil mi'a ne. Ati'ullah wa ati'ur rasul mi'a fil mi'a ne. Azumi, zakka, duk abun da ka sani za ka yi a duniya, idan baka yi wa annabi biyayya ba, Allah baya bukatan ibada. Wallahi wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasul illa al-balagul mubin. Yanzu duniyan da ya fito ka dinka, ya kamata kowa ya san muhimmancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muhimmancin Allah. To ka sani a kiyama ma Allah zai tambaye annabi Isa, Allah ya ce wa idh qala Allah ya Isa bunu Maryam. Kaji Allah ya ce ya Isa bunullah, Isa bunu wa ya ce? Isa bunu Maryam. Ga duk duniya fa mutane suna tsaye, kowa ana kallon annabi Isa da mutane. Allah ya ce wa annabi Isa, a anta, shin ya Isa kai ne qulta linnasi, ka giya mutanen duniya ittakizuni, su riƙe ka, wa ummiya da mahaifiyarka ilahaini, alloli guda biyu, min dunillah, su bar ni Allah, su bar bautana? Allah zai tambayi annabi Isa wannan, ga mamarsa ga mutanen duniya. A anta qulta linnasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah? Buɗan bakin annabi Isa, kalmarsa ta farko, qala subhanak, tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah. Duk Qur'ani in ka ji subhana ya zo, maganan ma abun mamakin ma ya je ma Qur'ani, abun mamaki ne a ce a riƙe ni Allah, in ji annabi Isa. Qala subhanak ma yakunu li, ya Allah bai dacewa a gare ni an aqula ma laysa li bihaq, da in faɗi wani abun da bai da haƙƙi a kansa. In kuntu qultuhu, Allah in har na faɗa na ce abota min a duniya, ai faqadi alimta, ai Allah kai ka sani, ko ba haka ba ne? Ta'lamu ma fi nafsi, ya Allah ka san abin da ke cikin zuciyata, wala a'lamu ma fi nafsik, ni ban san abin da ke cikin zuciyarka ba. Akwai wanda ya sai giya maka mai cikin zuciyar Allah? A nan ma sai Allah ya ce, annabi Allah yake cewa wa anta allamul ghuyub, Ya Allah, kai kaɗai ka san ilimin ɓoye. Idan irin waɗannan bayi na Allah annabawa za su na korewa kansu bauta, ina ga masu bautan wani Allah? Ka samu mutum tsabar yana ɗamsin basira, wani fa saniya yake bautawa, wani fa sai ya yi kilishi. Ina yadda ka san kilishi da daɗin sannan, sai ya yi kilishi fa yana bautan kilishi. Wani balangu, sai ka je Indiya malam, kaga inda ake bauta na style. To duk wani wasila da za ka yi a duniya da wani Allah, Allah ba zai karɓi wannan wasilcin ba, sai in ka yi wasilcin da ya tabbata a sunna. An gane ko? Shi ne ta wajen waye? Ta wajen manzon Allah kaɗai. Sai ka sanya waye? Sai ka kama kafa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah kuma ya kai ka wajen waye? Wajen Allah. Dole ne wannan. Mun gane ko? Sannan duk wani malami da ka sani a duniya da yake kowace ƙungiya, ka raya a ranka burinsa shine ya kama ka ya kai ka wajen annabi, annabi ya kama hannunka ya kai ka wajen waye? Wajen Allah. In ka samu gurbi kalilan ne ciki, damu ai kalilan ma tu'minun, kalilan ma tadhakkarun. Ana ganewa? To wannan kenan. Duk Qur'ani, saboda ka san girman bautan wani Allah, Allah ya ce takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada. Sama da ka ganta nan ta kusa ta diddige, ta rugurguje malam, ta faɗo, ƙasan nan ta yi kaca-kaca. Me dalili? An da aulin rahmani walada, domin an ce Allah yana da ɗa. Allah shi mattakaza sahibatan, Allah ba shi da mata, wala walada, kuma ba shi da me? Ba shi da ɗa. Wannan dalilin an gane in muka.